To malam, wannan abu da yake kaga kamar mu da muke aiki a kafafen watsa labarai, yada labarai, zaka ga da yawa mukan samu ƙorafi da Allah ku yi magana a kaza, irin waɗannan manyan gidaje. Walau gidajen malamai ne, walau gidajen mutane masu alfarma.
Na'am.
Inda za ka ga akan daɗe a cikin dare ana hira. Wala Allah iyalin sana can ta yi caɓa ado, ta yi kwalliya, tana jiran mai gida ya matso kusa. Ku kuma nan kun riƙe shi, shi ba zai ci muku ku tashi ba. Ita kuma kun hana ta yanci da mai gidanta. To malam, su kansu mata gaskiya na taɓa za su ce kai malam ya kuka san cewa wannan abin yana damun mu, yana fa damun su malam, ba sai ko ka fahimce da ba.
Ina muna sane da cewa yana damun su. To ai abin da yasa aka ce duk wani kowane irin fira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kar manta akwai ranan da sahabbai sun zauna suna fira har sai da ma bacci ya fara kama su, sannan ya taso ya ce a tashi a yi sallah. A lokacin duk sun gaji da zaman jira. Ya ce ai in ba don in tsananta ma al'umma ba da sai na mai da sallar isha'i ta zama cikin kamar irin kila a ce kamar irin wuraren 10 za a yi ta, kamar sulusin dare na farko, karken sulusin dare na farko. Saboda mi? Saboda bayan sallar isha fira in dai sunanta hira to ba ta da amfani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi a kanta. To kuma duka wannan mura'ati ne, kamar yadda muka ce husnul mu'amala ɗin nan akan shi muke tattaunawa, addinu al mu'amala. Dole duk mutumin da bai kyautata mu'amala ba, addinin shi bai kyautata ba. To saboda haka nan iyali suna da haƙƙi akan mutum. Shi yasa hadisin da wanda ya ce zai daina aure, wani ya ce zai daina cin abinci da rana, wani ya ce gashi nan zai daina bacci, manzo Allah ya ce a'a. Duka yi masu dalla dalla, ce ni mutum ne tare da Allah subhanahu wataala mun baiwa abitu inda rabbi yud'imuni wa yaskini, ya ce amma duk da haka ina bacci, ina kuma ibada cikin dare, ina ci abinci, ina azumi, ina kuma auren iyali. Saboda haka nan aure sunna na ne, duk wanda ya kyama a cikin sunnata to ba nawa ba ne. Kaga ma'ana ba ya tare da ni, ma'ana a nan wannan layi ya saki hanya na. To kaga kenan ya kamata magidanta su yi kansu qiyamul laili. Mata suna da matuƙar haƙƙi akan mutum. Kuma a taƙaice ma inda ya ce husnul mu'amala, husnul khulqi, to mai kyakkyawar ɗabi'a ya fi kowa tausaya ma mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi kowa daraja a wajen Allah ko wanda ya fi kowa kyakkyawan mu'amala shine wanda ya kyautata ma iyalansa. Ya ce saboda haka nan duk na fi ku kyautata ma iyalina, shi yasa na fi ku kyakkyawan mu'amala. Kaga a nan manzo Allah duk yawan tawazu'unsa a nan wurin sai da ya faɗi cewa ya fi su kyautatawa, kuma al'amarin haka yake, babu bai ko kwankwanto da zancen manzo Allah ba za a kwankwanto a ciki ba. To amma haka al'amarin yake in reality, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban namuzaj, shine babban model na kyautatawa ga iyali. To duk wanda yake da son manzon Allah ko bin sunnan manzon Allah, to ya kamata ya abin nan, ya kamata ya tabbatar da cewa ya kyautata ma iyalansa. To ta nan ne zai tabbata mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata.